الدين وبعد. A darasi da ya gabata mun yi magana akan alola da irin alherin da yake cikinta, da kuma cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya nuna mana cewa idan mutum ya wanke gaba, ƙarshen ruwan da zai ɗiga zai tafi ne da dukkan zunubin mutum, matuƙar mutum ya nisanci kaba'ira. To wannan kaba'ira Annabi alaihi salatu wassalamu ya ambace su a gurare, kuma an ambace su mubiqat, wato zunubai masu halakar da mutum. Daga ciki Annabi alaihi salatu wassalamu yana cewa akwai al-ishraku billahi, tsafi, a haɗa bauta Allah da wani abu, ko a yi wani tsafi wanda zai fitar da mutum daga cikin musulunci, wannan kaba'ira ne. Sannan sai ce wa uququl walidaini, saba wa mahaifa da cutatar da su, shi ma wannan kaba'ira ne. To a lokacin da Annabi alaihi salatu wassalam yake faɗar wannan a kishin gida yake, sai aga ya tashi zaune, sai ce ala wa shahadatu zuri, kuma ƙarya. To da aka ƙarya babbar aba ce wadda mutanen yau ba sa ɗaukanta da nauyi, amma babbar aba ce mai lalata al'amura, wadda idan mutum yana yin ta za a dinga rubutawa a hankali a hankali har a gurin Ubangiji a rubuta masa suna babban maƙaryaci. Daga nan sharri ya samu mutum kenan. So da irin wayannan abubuwan su ya kamata a nesance musu. In aka rabu da irinsu, to in aka yi alola ta wanke zunuban mutum kenan ga baki ɗaya, sai ya tashi tas ba shi da wani abu, sai sallar ta zame masa wato alheri kurin. In ya zo ya yi ta sai an wanke masa dukkan zunubansa ga baki ɗaya, zama kamar mutumin da yake shiga ƙorama ne ya wanka a kowace rana kamar so biyar. To wannan shine abin da muka faɗa a wancan makon, cewa muddar an nisanci kaba'ira. Sannan kuma ita alola banda wannan kankare zunubin tana daga cikin alamun wannan al'ummar gobe alkiyama. Domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya je makabarta a Madina. Da ya je makabarta ya sallama ya ce assalamu alaikum dara qaumin mu'minina inna insha Allahu bikum lahiquna. To anan sai Annabi alaihi salam ya ce waditu anni law ra'aitu ikhwani, na so a ce na ga ƴan uwana. Sai sabai saka sai ruwanullahi alaihim, ya rasulullahi alasna ikhwanak, mu ba ƴan uwanka bane? Sai ce bal antum ashabi, ku sahabbaina ne. Sai ce ƴan uwana su ne wanda za su zo a bayana su ba da gaskiya da ni ba tare da sun ganni ba. To sai sahabbai suka ce ya rasulullahi, ya za a ka gane su a gobe alkiyama? Sai ce abinda zan nuna muku ko ku bani labari, idan akwai dawaki baƙaƙe a cikin wato gurin ɗaura dawaki an sake su ga sunan berjak, to amma kuma akwai wani dokin baƙi amma yana da fari biyar, akwai fari a goshinsa, akwai kuma taurami huɗu a ƙafafuwansa, za a zai wahala gane dokinsa? Suka ce Rasulullah ba zai sha wahala ba. Sai ce to haka al'umma ta za ta zo saboda hasken alola. Fuska da ake wankewa za a zo da ita gobe alƙiyama tana haske, hannun dama yana haske, na hagu yana haske, kafar dama tana haske, ta hagu tana haske. Su ake kira gurrun muhajjala. Shi sa ake wa Annabi alaihi salamu kirari da cewa qa'idul gurrul muhajjalina, wato shugaban masu fari biyar alaihi salatu wassalam. To wannan dangane da alola kenan, da kuma maganar addu'ar da ake yi idan an idar da alola, ita ma irin alherin da yake cikinta. Idan mutum ya yi ta ya gama ya yi wannan addu'a, za a buɗe masa ƙofofin aljanna guda takwas, ya zaɓi wacce yake so ya shiga. Wannan maganar ba wai bane, ba inki bane, ba ko magana ce ta almara ba, ba ko faɗa wa musulmi aka yi kawai don a daɗaɗa musu ba. An faɗi magana ce ta gaskiya, haka Allah yake a yanzu kuma haka Allah yake ci gaba da yi. Wannan shine abin da Annabi alaihi salatu wassalam ya zo ya sanar da mu. To bayan magana akan alola, akwai maganar in an idar.